Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To, a cikin shirin za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 12,000 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da ta faɗa a ƙasar Libya. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai za ta kai ziyara Italiya kan matsalar kwararar 'yanci ranar Afirka da yankin Asiya. Ɗalibai 'yan Najeriya kuwa da ba a kammala kwashewa daga ƙasar Sudan ba sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki.
Allah kaɗai shi ya san halin da muke ciki. Mun san gwamnatin Najeriya ta yi, da Allah da Annabi muna ƙara neman alfarma kan a taimaka. Akwai matsalar yunwa, ba wurin kwana, ga ba kuɗi, ga ba abinci.
Har wa yau a Najeriya, waɗanda rubta gini a unguwar Garki da ke Abuja ta shafa sun ce lamarin ya durƙusar da su.
Muna da kekuna 11 da wubin na 12, kuma muna da staff akan kowane keke. To, a kowanne ya kare, akwai kuma wanda suka ji ciwo, kekunan da muke aiki da shi gaba ɗaya kare.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 12,300 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da aka yi a makon da ya wuce a arewa maso gabashin ƙasar Libya. Ta ce har yanzu ana neman mutane sama da 10,000 da suka ɓata a birnin Darna kaɗai. Paris Gassar ya rasa mutane biyar a iyalansu, ya ce laifin na gwamnati ne.
حظر تجوال، حظر تجوال، حظر.
We were told to stay inside our homes.
Ya ce an umarce mu mu zauna a gida, kada mu je ko ina. Kamata ya yi su sanar da mu cewa akwai guguwa kuma madatsun ruwa biyu sun balle. Tallafin ƙasashen waje ya fara isa Darna. Jirgin ruwan Italiya makare da tantuna da kuma barguna ya isa, yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce magungunan da ta aike su ma sun isa wato birnin na Darna. Mutane 14 ne suka mutu a hatsarin jirgin sama da ya faɗo a yankin Amazon na ƙasar Brazil. Ƙaramin jirgin na kan hanyar zuwa Manaus ne daga jihar Amazona. Ya kuma faɗo sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a daidai lokacin da ya fara ƙetare sararin Barcelos. Dukkan fasinjoji 12 da ma'aikata biyu sun rasu, wanda yawanci 'yan yawon buɗe ido ne da ke hanyar zuwa wasan kamun kifi. Barcelos da ya fitaccen yanki ne da ke ɗaukar hankalin 'yan yawon buɗe ido, wanda ke kusa da wurare masu ƙayatarwa da kuma ban sha'awa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sun lalata jirage marasa matuƙa shida da Ukraine ta harbo mata a yammaci da kuma gabashin yankin Crimea. Shi ma magajin birnin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an harbo wani jirgin maras matuƙi a wajen birnin sa, yayin da wani na daban kuma ya faɗi a birnin Oryol mai nisan kilomita 300 da kudu maso yammacin Moscow. A ɓangare guda dai an sanar da gargaɗin kai samame ta sama a ɗaukacin Ukraine. Tun da fari kuma sojin saman ƙasar ne suka sanar Rasha ta harbo makamai masu bama-bamai daga yankin Murmansk. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne ake sa ran shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen za ta kai ziyara tsibirin Lampedusa na Italiya. Hukumomi a Lampedusa dai sun ce 'yanci rani 160 sun isa wurin cikin wani wasu ƙananan kwale-kwale huɗu. Ana kuma sa ran wasu ƙarin jirage biyu na kan hanya ɗauke da mutane 80.
The tiny Italian island of Lampedusa lies just 150 kilometers from the coast.
Wakilin BBC ya ce nisan kilomita 150 ne tsakanin ɗan ƙaramin tsibirin na Lampedusa da ƙasar Tunusiya. An kuma daɗe yana zama hanyar da 'yanci rani daga yankin Afirka da Asiya ke amfani da su domin isa Turai. Firaministan Italiya dai Giorgia Meloni ta ce ta yi kiran a kawo wa ƙasar ɗauki. Dubban mutane za su shiga gangami a Australia domin nuna goyon baya ga sauye-sauye a kundin tsarin mulki da zai ƙara wa 'yan asalin mazauna ƙasar ƙarfin iko. Gangamin na zuwa ne dai gabanin ƙuri'ar raba gardama da za a kaɗa a watan Oktoba kan a baiwa 'yan asalin yankin 'yanci, wato 'yancin damawa da su a faɗa a ji a hukunce-hukunce da tsare-tsaren manufofin mulki. Idan dai ana son yin nasara kan ƙuri'ar raba gardamar wadda Firaminista Anthony Albanese ke marawa baya, ana buƙatar samun rinjayen kusan Ɗaukacin 'yan Australia da kuma rinjayen akalla huɗu daga cikin jihohi shida na ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma da sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Italiya. A yau ne shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen za ta ziyarci tsibirin Lampedusa na Italiya, bayan Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta nemi taimakon ƙasashen Turai. Dubban 'yanci ran ne dai suka iso tsibirin Lampedusa a makon da ya gabata, adadin da ya zarta yawan mutanen da suke zaune a wurin. A jiya Asabar ma dai mazauna yankin sun yi zanga-zanga domin rashin amincewa da wannan lamari. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ƙaramin tsibirin na Lampedusa mai nisan kilomita 150 da gabar tekun Tunisia ya daɗe da ya koma ƙofar da dubban 'yanci rani daga ƙasashen Afirka da Asiya suke amfani da ita domin shiga cikin Turai. Sai dai a makon da ya gabata, a cikin kwanaki 3 kacal, 'yanci rani 8,000 ne suka iso garin a cikin jiragen ruwa 200, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato adadi ne da ya zarce yawan al'ummar tsibirin. Ko a jiya ma sai da wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani 150 ya iso garin, kuma akwai wasu ƙarin jiragen ruwa biyu da ke ɗauke da 'yanci rani 50 da 30 da ke kan hanyar su ta zuwa tsibirin. Game da haka ne mazauna garin suka fusata, inda suka yi zanga-zanga domin isar da saƙo mai ƙarfi ga 'yan siyasar Turai da gwamnatin Italiya.
Da oggi Lampedusa dice basta!
Wannan mutumin cewa yake, daga yau abin ya isa haka. Ba za mu amince a shigo muna da 'yanci rani ko da mutum ɗaya ne. Ya zama dole a isar da wannan saƙo ga Tarayyar Turai da gwamnatin Italiya. A faɗa musu cewa al'ummar Lampedusa sun gaji. Ita kuwa wannan matar cewa take, Giorgia Meloni, ya kamata ki zama uwar al'ummar Lampedusa. Ya kamata ki kawo ziyara wannan wuri domin kare 'ya'yanki da ke nan. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta alkawarin ɗaukar ƙwararan matakai. Kuma ta yi kira ga Tarayyar Turai da ta taimaka mata da sojojin ruwa da za su hana kwararar 'yanci rani zuwa yankin. Idan an jima a yau ne shugabar hukumar gudanarwa ta Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Ms. Meloni za su kai ziyara zuwa tsibirin na Lampedusa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga batun shawo kan kwararar 'yanci rani sai kuma neman ɗaukin komawa gida daga ƙasar Sudan. Inda rahotanni daga can ɗin suka ce har yanzu wasu 'yan Najeriya kusan 100 suna cin a makale suna jiran a kwaso su zuwa gida sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar ta Sudan. 'Yan Najeriya sun ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon matsalolin ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran kayan buƙatun rayuwar yau da kullum. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, ita ce dai ta alkawarin za ta kwashe su ta mayar da su gida. To amma kuma yanzu haka watanni 2 kenan suna jira kuma babu wani labari game da hakan. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana.
Yanzu haka akwai 'yan Najeriya akalla 85 waɗanda suka ƙunshi maza 60 da mata 25 gami da ƙananan yara da ke makale a garin Bar Sudan na gabar tekun Bahar Maliya a gefen ƙasar Sudan. Suna can suna dakon a mayar da su gida Najeriya sakamakon yaƙin da ake tafkawa tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar ta Sudan. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan Najeriya wanda baya so a faɗi sunansa ya bayyana dalilin makalewar tasu a ƙasar ta Sudan tun watanni 2 da suka gabata.
An zo an kwashi mutane a jirgin da ya tafi na ƙarshe, aka ce mu da muka rage maza mai haƙuri a kwashe mata gaba ɗaya, idan ya so an je insha Allahu za a da ɗauke mu. Saboda haka sai DG ne ma ya alƙawarin kan cewar insha Allahu da abin da ake ciki za a yi ƙoƙari cikin sati 2 nan su ma za a ɗauko sauran da suka ragu. To kuma gashi har yanzu kaga muna nan muna zaman jira, ba a turo ba. Yanzu akalla ba ƙasar ba mun kai wata 2 daidai da faruwar lamarin.
To wane hali kuke ciki?
Hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda wallahi azim muna buƙatar taimako fiye da yadda baka tunani. Akwai matsalar yunwa, ba wurin kwana, tunda inda ake kwana yawanci zaka ga wani yana kan benci irin na makaranta, wani kwali zai sa ya kwanta a ƙasa. Matsaloli kaca-kaca, gashi ruwan ma misali da ake amfani da shi ruwa ne mai gishiri. Wallahi kuraje ya fi so mutane da dama, mutane da dama ba lafiya, ga ba kuɗi, ga ba abinci. Akwai NGOs da suke taimako, sukan kawo abinci, to su ma sau ɗaya suke kawo a rana, su ma yanzu contract ɗinsu ya ƙare, babu magana wannan abincin.
To ya kuke yi kenan?
Wallahi tallahi sai dai inna lillahi kawai wa inna ilaihi raji'una. Wahala ce jet. Allah kaɗai shi ya san halin da muke ciki.
Amma dai muna buƙatar taimako. Mun san gwamnatin Najeriya ta yi, da Allah da Annabi muna ƙara neman alfarma kan a taimaka akan yadda aka yi.
To amma wani zai tunanin me zai hana ku kama hanya ku yi tahowar ku tunda gwamnati bata aiko a kwashe ku ba?
Inda matsala take ta ƙasan ma babu hanya, inda da hanya ta ƙasa ai da ba za ka nemi taimakon gwamnati ba ma. Duk wanda misali ya san Sudan ya san yaƙi ake a ita, kuma yaƙin nan kusan ko ina ne. Inda bai shafa ba wallahi kaɗan ne, amma kan hanya kaɗai an kato za ka haɗu da Gesh, za ka haɗu da Damasari, a nan inda yake da ɗan zaman lafiya kaɗan kenan. Amma in kai gaba wallahi zancen hanyar da za ka bi ma misali babu. Tun da ma tafiya za ka yi ta ƙasa, ƙarshen ta ka bi dai Madani, Kwasti Rabar, Bashir, to ba a bi ma, tunda su ma duk wannan wuraren cikin yaƙi ake jet, ba ka isa ma ka ba hanyar ba. Ba hanya ta ƙasa kuma ba hanya ta sama, shi yasa muke tuni kuma muke kira ga gwamnatin Najeriya da NEMA su taimaka mana a zo da Allah mu ma a ɗauke mu.
Mun dai ta kiran lambar wayar Onimade Abdullahi Bandele, wanda bayanai suka ce shine jami'in hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA mai kula da batun kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar ta Sudan, amma bai ansa kiraye-kirayen mu ba, kuma bai ce uffan ba game da saƙon da muka aika masa a rubuce kan wannan lamari ta waya har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda a baya-bayan nan akan samu yawan rushewar gidaje a manyan birane da ke Najeriya, wani abu da ke sanadiyar rasa rayuka. Ko a watan da ya gabata ma dai sai da wani gini mai hawa uku ya rufta a unguwar Garki da ke Abuja, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum biyu da jikkatar wasu da dama. Masana dai na ganin laifin hukumomi ne, inda su kuma hukumomin suke cewa ba haka ba ne. Ga rahoton da Aisha Babangida ta haɗa mana.
Today, we're about 76% of adults around the world have access to mobile or financial accounts. However, we still
A nan haka ina ƙauyen Garki, layin Lagos Street, inda wani gini ya ruguje kwanakin baya har mutane suka jikkata, wasu kuma sun rasa shagunansu da muhallansu. Ina ganin filin ginin da ya ruguje, ga baraguzansa, ga wani taya, kasancewa an baje ginin baki ɗaya. Waɗanda abin ya shafa dai har yanzu suna cikin jimami, kuma ina tare da wasu daga cikinsu.
Ni a yanayin rauni ma na akwai sauƙi sosai, don akwai waɗanda suka samu raunuka sosai suna asibiti.
Abubakar Isa yana ɗaya daga cikin waɗanda gini mai hawa uku ya faɗo ma a Garki da ke Abuja.
To ni gaskiya na ji abun kamar iska ne ya ɗebi wani abu haka. To ne tuna an fito in ga me yake faruwa, kawai sai na ji an maida ni kawai an danne abin ya zo kawai. Tunda abin ya zo ga baki ɗaya ne. Abin ya zama na kisa kasan irin da girgizar ƙasar na yake ci komai haka, abin ya zo kawai gaba ɗaya ya faɗi kyau.
Shi kuma Musa Adamu, wanda tela ne da ke da shago a ginin da ya rubto, ya ce lamarin ya bar shi cikin wani hali na tsaka mai wuya.
Muna da kekuna 11 da hubin na 12, kuma muna da staff akan kowane keke. To a wanda ya karye, akwai kuma wanda suka ji ciwo, wani su an sallamo su, wani su ana asibiti. Kekunan mu gaba ɗaya ya kakkare gaba ɗaya, kekunan da muke aiki da shi gaba ɗaya kakkare.
To na ga yanzu ka kafa teburi a nan, nan ma kana ci gaba da aikinka ne?
Wannan teburi da ke ga ina aiki a kai na yan uwa ne, teloli makwabta lokacin su ne na zo, akwai wani kayan yara su yi biki, shine na zo na yankawa in ba ma wani za su iya haɗa musu.
Tambayar dai da jama'a ke yi dangane da rugujewar gini ita ce ko laifin wane ne? Injiniya Yakubu Ali Garba ƙwararren injiniyan gine-gine ne kuma ya bayar da amsa.
Akwai matsala ta su masu gini. Idan ka ba mutum aiki ya ce ma za a yi amfani da rodi kaza, ko za a yi amfani da siminti kaza, ko za a yi amfani da katako kaza, kai sai kake ganin cewa ai kai ya saka kashe kuɗi da yawa, kai baka yadda ba, sai ka je ka samu wanda ba ƙwararre ba ne ci gaba da aiki dan kawai baka so kashe kuɗi.
To kana nufin ka ce duk ginin da ke faɗowa haka ba hannun ƙwararru a ciki?
A tsakani da Allah, gine-gine suna faɗuwa, muna bincike. Kashi 90 na bincikenmu cikin 100 za mu tarar cewa ba ƙwararre a ciki. Zan baki misali, akwai wani gini da muka ya faɗi a Port Harcourt, wace shekara ce, da muka je muka tarar pharmacist ne ke yin ginin.
To sai dai wasu na ganin cewa hukumomin da ke da alhakin sanya ido ba sa yin aikinsu yadda ya kamata. Injiniya Muktar Galadima, wanda darekta a hukumar da ke sanya ido kan ingancin gine-gine a Abuja, ya ce sam zargin ba shi da tushe balantana makama.
Saci faɗi ne kawai na mutane, domin in kika la'akari yadda Abuja take girma take bunƙasa, ai in ba a yi wa mana ba, ba za a zarge mu ba. Ma'aikatanmu suna zuwa suna zagaya suna duba.
Kamar ginin da ya ruguje a ƙauyen Garki kwanakin baya, an samu labarin cewa ya fara nuna alamun laushi da daɗewa kuma ba a yi komai a kai ba. Shin hukuma bata san da hakan ba ne?
A gaskiya da yake gini ne da aka shi ta unguwan gargajiya, wato traditional settlement, shi yasa gaskiya ba kula da wannan gurin ba domin gidaje ne na gargajiya.
Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar dai kan rugujewar gine-gine a Najeriya ya alakanta yawaitar rushewar gine-gine a ƙasar da gibi da ake samu wajen bayar da aikin gini. Ya lissafa rashin samar da dokar bai ɗaya kan tsarin zana gini, rashin isassun filaye da ake da su, da rashin ingancin kayan gini da kuma wasu dalilai da ke janyo rushewar gine-gine akai-akai a cikin ƙasar. Aisha Salisu Babangida, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.